Ta mana cewa yu'til hikimata mai yasha'u, yakan ba da ilimin hadisi ga wanda yake so. To, yu'til hikimata man yasha'u, yakan ba da sunna ga wanda yake so. To ai an ce atahu Allahu alkitaba wal hikmata, ai alkitaba qur'ani kin alhikmatu as-sunna. To nan sai Allah ya tashi ya tsire ta ya ce yu'til hikmata man yasha'u. To kine yana ba da sunna ga wanda yake so? Ai a babi na adalci. In ko an ki haka to kine da ba adalci aka nufa ba. Me alhikma? Alhikma shine dukkanin wasu ahkam, almawa'iz, al'akhbar waɗanda suke cikin alƙur'ani, dukkanin wasu hukunce-hukunce da wa'azozin da ke ciki, da labarurrukan da aka bayar, da gargaɗi da ke cikin ƙur'ani, da bishara da ke cikin alƙur'ani, da dukkanin wasu hukunci ko hukunce-hukuncen da alƙur'ani ya ƙunshe su ake kira da hikima. Dukkanin annabin da Allah iba littafi yakan ba shi hikimar shi littafin. Ba wani abu ba ne gefe mai suna hikima baicin ilimin da ke kunshe cikin littafin da Allah ya ba annabawa. Yu'til hikimata man yasha'u, Allah yakan ba da hikimarsa ga wanda yake so, ya cusawa mutum ilimin alkur'ani ta hanyar iya karanta baƙin, ya san ma'anar, ya san fari, ya san baƙi, in ma da ja da kore duka zai gane. Ina aka ce a yi, Allah ya sanar da shi. Ina aka ce kar a yi, Allah ya sanar da shi. Ina aka ba da labari kaza, Allah ya sanar da shi. Wannan labarin da suwa ake, Allah yakan zaɓi ɗaiɗaiku daga cikin al'umma ya sanar da su ilimin da ke ƙunshe cikin littafinsa Alƙur'ani. Ya ce wannan na daga cikin muhkam, wannan daga cikin mutashabih. Wannan aya tana magana ne kan cewa a yi ko a bari, muhkam kenan. Wannan aya na daga cikin mutashabih, ma'ana labari ne wanda aka baka wanda ana buƙatar imanin ka ne kawai ka yarda cewa daga Allah ne. Ka tsayu a kai, kar ka yi bincike, in ka tsaye ta bincike to za ka ɓata. Wannan shine ake ce ma hikima. Ba wani abu ba ne gefe saɓanin alƙur'ani. A ilimin da ke ƙunshe cikin alƙur'ani shi ake kira da hikima. Alkitab ɗin karatun zunzurutun karatun baƙin. Hikima shine hukunce-hukuncen da ke ƙunshe a cikin littafin. Wa man yu'tal hikimata, Allah ce duk wanda aka baiwa hikima irin wannan gwaninta da ƙwarewa a cikin littafin Allah, faqad utiya khairan kathira, haƙiƙa an bashi alkhairi mai yawa. Dukkanin wani abu da mutum ke ganin ya tara, in dai bai da ilimin alkur'ani to sunansa talaka, sunansa fakiri, sunansa mabukaci. Dan dolen sani yana buƙatuwa zuwa ga wanda ya sani ya sanar da shi. Wanda ko Allah ya ba ilimi fa, to Allah ya gama masa dukkanin alkhairi. Wa ma yadhakkaru, amma fa ba kowa ke wa'azantuwa da hakan ya fahimci hakan ya gane hakan ya yarda da hakan ba, illa ulul albab, sai ma abota hankula da lura. Allah ka samu daga ciki. Amma dubgaggu, gabaye da dumbaye da shashashu, shashashu ake cako, shashashu an ka hada eh su ire-iren waɗannan ba sa fahimtar wannan hikimar da Allah ya cusawa masu ilimi. In kaga ana karrama mai ilimi, to mai hankali ne aka ci karo da shi. Shi jahili wawa gabo bai san wannan ba, baya kallon ilimi a matsayin wata falala. Sai dan ilimin da aka bashi dan cikin cokali, to kai ina naka wanda yake cikin ludayi? Tunda shi nashi cikin cokali ne, kai ina naka cikin ludayi? Ba kowa ke gane haka ba sai wanda yake yana da hankali, amma mahaukaci bai gane haka. Yan uwa, mu ƙara riƙe Qur'anin nan.
Dukkanin baiwar da Allah ke yi ya mana, babu wani abu da ya mana saura sai dai mu nemi aljanna. Allah ta'ala ka hore mana yin hakan. Allah ya ce wa ma anfaqatum min nafaqatin, ma ɗin nan sharɗiya ce, irin ta manin sakce, irin ta ce ba su da bambanci. Wa ma anfaqatum min nafaqatin, dukkanin wani abin da kuka ciyar na ciyarwa, au nazartum min nazirin, ko kuka yi bakance da shi na yin bakance ko alwashi, alwashi ko bakance duka Hausa ce ake faɗa. Me alwashi? Shine mutum ya sha alƙawari tsakanin shi da Ubangiji cewa idan Allah ya yi man kaza zan yi kaza. In qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. In qalat imra'atu Imrana rabbi inni nazartu laka, fi'lin an-nadhru kenan, inni nazartu laka, Allah na maka alwashin ma fi batsani, abin da ke cikin cikin nan nawa in na haife shi muharraran, ya kasance yantacce, bana buƙatar komai ta ɓangaren sa ya je ya ma hidima. Abinda nake buƙata shine fataqabbal minni, ka karɓa mani wannan alwashin nawa, innaka antas samiul alim, lalle kai din kai ne mai yawan ji kuma masani. Allah ta'ala ke gaya mana idan an ji aikin haji, thumma liyaqdu tafasahum waliyufu nuzurahum waliyatawafu bil baitil atiq, sannan su biya bukatarsu, sannan su cika alwashin da suka in Allah ya kai ni Maka zan yi kaza, to dole wannan alƙawari ne sai ka cika shi. Sannan su yi dawafi a ɗakin nan wanda yake ‘yantacce da ɗaɗɗe. Alwashi ‘yan uwa wajibi ne in ka ɗauka ka cika shi. Wannan dole ne, dole ne, dole ne, wajibi ne. Mu yi taka tsantsan kar baki ya riga hannu. Kar baki ya riga hannu, duk abin da ka yi niyya ka ƙudurce kawai a rayuwarka cewa zan yi kaza. Idan har ka furta a baki ya zama alƙawari. Mun fahimci abin? Idan ka ƙudurce a zuciyarka, shi ne ake ce ma annazuru. Na ƙudurce wa zuciyata idan kaza ya kasance kaza ne. To wannan alƙawari ne tsakaninka da Allah mahalicci, dole ka cika. Idan kuwa ka furta wane idan kaza ya kasance zan maka kaza, shi kuma ana kiransa da me? Alƙawari. Wanda aka furta shine mene? Alƙawari. Wanda aka ƙudurce a zuciya shine annazuru, alwashi kenan. To dukkanin wani abu da kuka ciyar na ciyarwa, au nazartum, ko kuka yi alwashinsa min nazirin, na alwashi na musamman, fa inna Allaha ya'lamuhu, lalle Allah na sane da shi. Mu kula da kyau, abu biyu aka hada da annafaqatu da annazuru, haka ne ko ba haka ba? Wa ma anfaqatum min nafaqatin, ɗaya kenan ko? Aw nazartum min nazirin, fa inna Allaha ya'lamuhuma, haka aka fada? Sai ce fa inna Allaha ya'lamuhu, Allah na sane da shi wannan. Fuska biyu, ko dai ka ce an aje nafaka an ɗauki annazuru saboda shi ne ya fi kusa da wannan zamir ɗin, kasantuwar shi annazuru ɗin ya haɗe abin da ta mana cewa yi util hikimata mai ya sha'u, yakan ba da ilimin hadisi ga wanda yake so. To, yutil hikimata man yasha'u, yakan ba da sunna ga wanda yake so. To ai an ce atahu Allahu alkitaba wal hikmata, ai alkitaba qur'ani kin alhikmatu as-sunna. To nan Allah ya tashi ya tsire ta ya ce yu'til hikmata man yasha'u. To kine yana ba da sunna ga wanda yake so? Ai a babi na adalci.
In ko an ki haka, to kenan da ba adalci aka nufa ba. Me alhikima? Alhikima shine dukkanin wasu ahkam, almawa'iz, al-akhbar waɗanda suke cikin Alƙur'ani, dukkanin wasu hukunce-hukunce da wa'azozin da ke ciki, da labarurrukan da aka bayar, da gargaɗi da ke cikin Ƙur'ani, da bishara da ke cikin Alƙur'ani, da dukkanin wasu hukunci ko hukunce-hukuncen da Alƙur'ani ya kunshe, su ake kira da hikima. Dukkanin annabin da Allah iba littafi yakan ba shi hikimar shi littafin. Ba wani abu ba ne gefe mai suna hikima baicin ilimin da ke kunshe cikin littafin da Allah ya ba annabawa. Yu'til hikimata man yasha'u. Allah yakan ba da hikimarsa ga wanda yake so. Ya cusawa mutum ilimin Alƙur'ani ta hanyar iya karanta baƙin, ya san ma'anar, ya san fari, ya san baƙi, in ma da ja da kore duka zai gane. Ina aka ce a yi, Allah ya sanar da shi. Ina aka ce kar a yi, Allah ya sanar da shi. Ina aka ba da labari kaza, Allah ya sanar da shi. Wannan labarin da suwa ake, Allah yakan zaɓi ɗaiɗaiku daga cikin al'umma ya sanar da su ilimin da ke ƙunshe cikin littafinsa Alƙur'ani. Ce wannan na daga cikin muhkam, wannan daga cikin mutashabih. Wannan aya tana magana ne kan cewa a yi ko a bari, muhkam kenan. Wannan aya na daga cikin mutashabih, ma'ana labari ne wanda aka baka wanda ana buƙatar imanin ka ne kawai ka yarda cewa daga Allah ne. Ka tsayu a kai, kar ka yi bincike, in ka tsaye ta bincike to za ka ɓata. Wannan shine ake ce ma hikima. Ba wani abu ba ne gefe saɓanin Alƙur'ani. A ilimin da ke kunshe cikin Alƙur'ani shi ake kira da hikima. Alkitab ɗin karatun zunzurutun karatun baƙin. Hikima shine hukunce-hukuncen da ke kunshe a cikin littafin. Wa man yu'tal hikimata, Allah ce duk wanda aka baiwa hikima irin wannan gwaninta da ƙwarewa a cikin littafin Allah, faqad utiya khairan kathira, haƙiƙa an bashi alkhairi mai yawa. Dukkanin wani abu da mutum ke ganin ya tara, in dai bai da ilimin Alkur'ani to sunansa talaka, sunansa fakiri, sunansa mabukaci. Dan dolen sani yana buƙatuwa zuwa ga wanda ya sani ya sanar da shi. Wanda ko Allah ya ba ilimi fa, to Allah ya gama masa dukkanin alkhairi. Wa ma yadhakkaru, amma fa ba kowa ke wa'azantuwa da hakan ya fahimci hakan ya gane hakan ya yarda da hakan ba, illa ulul albab, sai ma'abota hankula da lura. Allah ka samu daga ciki. Amma dubgaggu,